Masu kallon mu da kuma sauraron mu a cikin shirin na Idon Mikiya, wanda yake zuwa muku a cikin shirin na karin kumallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan shirin na Idon Mikiya, wanda yake zuwa muku a gidan talabijin na farin wata da gidajen rediyon Vision FM. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne wanda 'yan jarida da kuma ma'aikata a kafofin watsa labarai, a wasu lokuta ma ƙwararru a kan fannoni daban-daban, kan yi bita da kuma sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallon mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko gani a talabijin har ma da karantawa a jaridu. A yau a zauren namu kuwa, wanda ni Aminu Dahiru zan jagoranta, muna tare ne da Nasiru Zaharaddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na Najeriya kuma tsohon ma'aikaci a gidan talabijin na ƙasa wato NTA. Sannan kuma Umar Faruk Musa, wannan ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum. Sannan a kusa da ni akwai Ibrahim Madibo, wanda shine shugaban kwamitin editoci na jaridar Babatim wacce ake wallafawa a kowane wata. To a cikin jerin abubuwan da za mu duba a yau kuwa, sannan za mu fara ne da nasarar da hukumar kwastam ta samu wajen kame kimanin ƙwayoyin maye na tramadol da ta kai adadin kuɗin ta ya kai kimanin naira miliyan 1,000 da miliyan 400. Sannan kuma za mu duba ƙididdigar da ofishin nan da ke kula da yaƙi da shan ƙwayoyi har ma da kula da sha'anin harkar ilimi na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya fitar da cewa an samu koma baya ga sha'anin harkar shan ƙwayoyi wanda aka fuskanta musamman ma a yankin arewacin Najeriya har ma da taɓarɓarewar ilimi. To Nasiru, na fara da kai, bari mu fara da nasarar da ita wannan hukuma ta kwastam ta samu wajen wato daƙile wannan ƙwaya ta tramadol wacce aka yi ƙoƙarin shigowa da ta Najeriya, wanda ke kuma wato darajar kuɗin ta har ya kai kimanin naira miliyan 1,000 da kuma miliyan 400,000. Ya kallaci wannan nasarar da za a samu, wannan ko ya zo a daidai lokacin da ake ganin lokaci yayi da ya kamata a ce Najeriya ta mai da hankali wajen yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi, duk da cewa mun ga irin matakan da ita kanta hukumar da aka ɗora wannan alhaki wajen hana sha da kuma fitocin miyagun ƙwayoyi, ko a kwanaki akwai irin nasarar ta samu makamantan irin haka wanda ya shafi kuma kan sha'anin harkar shari'a.
Aminu, kama ƙwaya ta naira biliyan 1 da miliyan 400 ba ƙaramin aiki ba ne. Amma idan ka auna wannan da yawan kuɗin da ake kashewa ko kuɗin da ake samu ta hanyar shigo da ƙwayoyi a Najeriya, sai ka ga ba su taka kara sun karya ba. Saboda haka abin da wannan yake nuna shine kamun ka kama ɗaya, tara sun riga sun shigo ƙasar. To wannan taran ya kamata yanzu a yi ƙoƙari ta hanyoyin na'urori irin na zamani da ake amfani da su kamar a Amurka, wanda ake hana tsallaka iyakar Amurka da Mexico, wannan yana ɗaya daga cikin iyakoki a duniya da ake tsallaka da kayan maye. To ya kamata a ce an sami ire-iren waɗannan a wannan wurare. Kar ka mance kuma akwai hanyoyi, ɓarayin hanyoyi na daji inda mutane ke shiga su shigo da irin waɗannan abubuwa ta irin waɗannan hanyoyin daji. A saura da me abin da ya rage shine har dai yau mun sake dawowa. Babban maganar da ya kamata a yi a kai shine hukunci. Hukunci na su fataken, hukunci na masu sayarwa, hukunci na masu sha, duka ya kamata a ce an ƙarfafa hukunci. Kuma inda muka san hukunci na aiki shine idan ka ɗauki shugaban ƙasar Philippines na yanzu, Rodrigo Duterte, wanda ya hau mulki ran 30 ga watan Yuni na shekarar 2016, wato shekara 5 da rabi kenan da suka wuce ya hau mulki. Amma daga lokacin shi kuma abin da ya sa a gaba shine yaƙi da fataucin ƙwayoyi da miyagun abubuwa da suke kamaye a ƙasarsa. Kuma daga lokacin zuwa yau kuma duk wanda aka kama hukuncin kisa da su a ƙasarsu. Ya kashe mutum sama da 12,000 daga wannan lokacin cikin shekara 5. To kaga ire-iren wannan ya sa an rage ire-iren fatauci da ake na miyagun ƙwayoyi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a Philippines. Kuma kar ka mance su ma Philippines suna fama da irin wannan bala'in da muke fama da shi na 'yan bindiga da 'yan ta'adda iri-iri, musamman a tsibirorin nan da suke kudancin ƙasar na Mindanao da sauransu. To a nan ake irin wannan abin, kuma za ka ga cewa ƙwayoyin nan su ma suna taimaka gaya wajen wannan ta'addanci da ake a waɗannan ɓangarorin ƙasar Philippines.
To Umar, na zo gare ka batun abin da ya shafi irin ta'addanci. Mun san halin da Najeriya ta tsinci kanta a daidai yanzu.
Kuma masana da yawa suna ganin da a ce za a daƙile wato shan miyagun ƙwayoyin nan, da shi ma ya taimaka wajen shawo kan wannan matsaloli na ta'addanci, domin ana ganin cewa 'yan ta'addan nan da yawa sun yi mu'amala da su miyagun ƙwayoyin masu ke zuwa suke iya aikata wasu ta'addancin da yawa. To bisa naka tunanin, kana ganin me aka gaza yi wanda ya sa duk da cewa akwai hukumar da aka ɗora mata wani alhaki, wato hana fatauci da kuma shan miyagun ƙwayoyin nan, an daɗe da kafata kuma tana nan, ba wai an rusa ta ba ne, tana kuma aikinta, aka kasa wato daƙile wannan abu, har yanzu abin sai karuwa yake tamkar wutar daji?
Wato da farko dai ya kamata mahukuntan Najeriya su yi wa hukumar kwastam ko jami'an da suka yi wannan aiki suka bankaɗo wannan badakalar da aka kitsa kyauta ko ta mukami ko ta wani takardar yabo wanda zai taimaka ma jami'an samu ƙarfin gwiwar jajircewa gurin wannan aiki, domin ba ƙaramin bincike ya kai ga aka gano wannan badakalar ba. Kamar da shi kakakin hukumar kwastam a yankin Seme ya bayyana, wato Hussein Abdullahi, ya ce an ɓoye ƙwayoyin ne a cikin wato pampers na manya, wato ɓoyo aka yi cushe. Idan 'yan kwastam ba su lura ba sosai, inda ba su yi bincike ba, ko inda watakila ba samu bayanan sirrin da ya faɗa musu abin da ke ciki ba, da za a shigo da wannan miyagun ƙwayoyi. Kuma an san inda suka dosa, sukan doshi yankin arewa ne da yankin inda ake ta'addancin nan, domin a nan ne ake amfani da wannan miyagun ƙwayoyi fiye da ko ina a cikin Najeriya. Don haka abin da 'yan ƙasa da dama suke fata su ga an yi shine, kamar da Malam Nasiru ya ce, a kamo waɗanda ke da ƙwayoyin nan, wanda ya ba da oda su, a kamo masu, don ba wannan shine karo na farko ba, kuma ba mamaki 10 ko 20 masu wuce a lokuta daban-daban ta cikin wannan hikimomin da suke ɓoye, domin kowane lokaci tuƙa ake yi kuma suna warwarewa. Kuma dole sai an ƙara inganta tattara bayanan sirri. Shi ya aka yi ana shigowa da irin waɗannan ƙwayoyi daga ƙasashen waje, daga wace ƙasa tushen su ya fito? Dole bincike ya kamata a yi na ƙwaƙwaf a gano tushe domin a bi kadin gano irin waɗannan abubuwa. Sannan sai an dubi wannan abun daga ƙasar Benin ya shigo, saboda wato ba ta ma tashoshin ruwan Najeriya ba ne, daga wata ƙasa aka biyo shi. Wace rawa ne waɗannan ƙasashen da wannan kwantena ta biyo suka taka wurin taimakawa a shigo da waɗannan ƙwayoyi a cikin Najeriya? Wato in ba a ɗauki waɗannan matakai ba, Aminu, Najeriya na da sauran aiki na yaƙi da shaye-shayen ƙwayoyi da sufurinsu. Kuma kamar da na ce, ƙwararru a lokuta daban-daban sun bayyana cewar ƙwayoyin nan suna taimakawa wurin ta'addanci, musamman irin mugun ta'addancin fyaɗe da yanka mutane kamar yankan raguna, da ƙona ƙauyuka, da ƙona mutane da ransu. In mutum bai shaye-shaye ba, in bai fita hankalin shi ba, hankali ba zai ɗora a yi irin wannan ta'annaki ba. Amma har yanzu ba mu jin bayani cewa an kamo wani da wance waɗanda su ne manyan masu ƙwayoyin nan. Sai dai a kama direban mota, shi ma ya ce haya shi aka yo, bai san me ke ciki ba. Waɗanda suka bashi su ɓace ko kuma su zagaya ta baya su ba da hanci a kashe magana da dai sauransu.
To shugaban ita wannan hukuma da ke wannan yaƙi da wato fatauci da kuma shan miyagun ƙwayoyin, ko a kwanaki ya yi wani kalamai da cewa ita hukumar za ta fara tunkara, wato za ta fara kai farmaki ga kadarorin waɗanda aka san cewa wato su ne manyan diloli na wannan manyan ƙwayoyi, tunda da yawa an riga an san su a Najeriya, kuma an san cewa mutane ne suke da tarin dukiya, domin a ga cewa ana ƙwace su kuma ana wato suna fuskantar hukunci da kuma ana mika su a zuwa kotu. Kana ganin cewa lokaci yayi da ya kamata a wato a ƙarfafa ita wannan hukuma gwiwa domin a fara tunkara wannan abin domin a samu nasara kenan koko?
To a wannan ma hukuma ta makaro. Ai maimakon ya tsaya yana faɗi cewa za a kai hari ko za a kai samame ga kaddarar ko dukiyoyinsu, mu ma san mutanen, a nuno su, a gaya ma 'yan ƙasa su wane ne. So da idan baka faɗi su wane ne, in ba a san ko su waye ba, to magana za a kai musu samame ga dukiyoyinsu ko kaddarorinsu a ya zo shashi faɗi. Yanzu wannan da ya shigo da wannan miyagun ƙwayoyi ɗin, kwantena da aka ce biliyan 1.5 na ƙwaya a kwantena ɗaya, yan hukumar kusan ba su ba mu sunan waye mai kayan ba. Bewa a ce kuma an ba da odar kaya, an shigo da kaya, ba a san mai kaya ba. To wannan ita ce matsalar da Najeriya ke fuskanta da su NDLEA din, Hukumar da ke yaƙi da fatauci da shashen ƙwayoyi, da hukumar kwastam mai kamuwa, da hukumar 'yan sanda ma, wanda ita ma tana da rawar da take taka wurin kama masu shaye-shaye ko sufurin ƙwayoyin nan. Ba a faɗin suna da suka yi, ba a hukunta manyan da suka yi, sai dai a kama ƙanana. Ko a ga ba masu sha ya kamata ma a damu kaɗai da su ba, a'a, masu kawo sun fi laifi, don in ba a kawo ba ai ba a sha.
Madubi, na zo gare ka batun abin da ya shafi wato miyagun ƙwayoyi. Ita kanta gwamnati ta kawo doka wato na rufe iyakoki, musamman ko ita kanta iyakar wato iyaka ta kan tudu da aka ce an rufe, an rufe ne domin a hana shigowa da wasu haramtattun kayayyaki wanda ke ƙwayoyin nan suna ciki, da kuma irin makamai da ake shigowa da su, har ma da wasu nau'in kayayyakin abinci wanda gwamnati ta sa doka a kansu. Wasu da yawa suna ganin muddin idan aka ce an sa wannan doka an rufe wannan iyakoki, amma kuma ga ƙwayoyin ana fito da su ta wasu iyakokin ma, misali na kudancin ƙasar nan, kuma wannan ƙididdiga an nuna cewa wato kusan kamar ta ma fi kamari ne a arewacin Najeriya. Kana ganin yanzu me ya rage a yi domin a samu haɗin gwiwa tsakanin ta kanta wannan hukumar da ke wannan yaƙi da sauran duk hukumomi masu ruwa da tsaki domin a ga cewa an yaƙi wannan annoba?
To, ni zan fara, Haji Umar, ba don in yabi jami'in kwastam da suka kama wannan miyagun ƙwayoyi. Ko ba don komai, don ganin cewa a Najeriya yau ya kamata jami'an tsaro, a 'yan sanda ne, civil defense ne, a soja ne, ko me, idan har suka samu zarafi su tamke 'yan shan kwayan nan. In ka duba a 1994, lokacin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo yana mulki da Idiagbon, an taɓa yin doka wanda aka kama wayansu guda biyu, aka kai su wajen bakin ruwa, aka ɗora su a itace, aka harbe su. Amma duk Najeriya aka fara ko ta ina suna ana ta kuka, an ce a me an yi an musu wulakanci ko kuma cin an danna haƙƙin bil'adama da sauransu.
An danna haƙƙin
Kaga Najeriya dai daban ce da irin su Singapore da Philippines. Kaga inda su Philippines akwai doka da oda, amma yanzu a wannan demokradiyya idan kace zaka harbi mutum akan ƙwaya sai zama wani abu. An ko ba yadda za mu yi mu ga cewa wannan abun an daƙile, dole sai mun ɗauki mataki. Matakin nan kuma zai haɗu da a buga duk wanda yake safara ƙwayar a buga masa dalma. Ni na goyi bayan wannan abu idan har an nuna misali duk wanda aka kama a kai shi kuliya, idan har aka same shi da laifi, kotu ta same shi yana da laifi, a buga masa dalma, to zai ɗan rage. Ka gane ko? Idan har aka
Kotu ta same shi.
Idan duk wanda har kotu ta same shi da laifi, an tabbatar da laifin nan, yana da hannu dubu dubu a ciki, a kai shi a buga masa dalma. Wannan zai daƙile yadda mutane suke cunkoso, suke yawan neman abin duniya, don duka su neman abin duniya ne. Suna ga ta wurin ƙwayoyin nan za ka ga biliyan biliyan suna samun kuɗi, wanda in ka duba zai sa mutane su zama mahaukata, a'a za su sa su fara su fyaɗe, a'a kama mutane don ba su sha wannan abu ba zai ƙarfi da za su yi gudanar da wannan abubuwa. Kaga kamar yanzu Singapore, ƙasar da na je wanda na san doka da oda tana aiki kamar Philippines, idan aka kama ka da ƙwaya, to in an kai ka kotu ba wani tamtama, za a je za a nemo yan wanka, za su zo su kawo kuɗin bullet da za a sashi da za a buga ma a kai, za a sa pistol a harbe ka a kashe ka. Saboda ka su nasu kisa idan ya hau ta kan ƙwaya ba sa tantama da shi. Saboda haka mun a Najeriya yanzu sai ga a yau an kama wannan, gobe an kama wancan, sai mu rasa yaya me ke faruwa.
Wato ana ganin dai lokaci da ya kamata a yi wata doka mai tsanani kenan Hakan wasu ma sha'awar hakan kada ma su yi kuɗi.
Yawwa. Yawwa, to idan ka duba yanzu yawancin shan kwaya-kwaya na zaga yara ne. Ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki sosai, tsatsaura mataki, don a ga yadda za a samu a ɗinke bakin wannan baraka na yadda yara mu suke shiga harkar shan ƙwayoyi da sauransu nan. Kuma muna roƙon Allah da ya sa mu samu mafita a wannan abu.
To Nasiru, na zo gare ka, wato kusan ofishin da ke kula da sha'anin harkar shan ƙwayoyi har ma da harkar talauci da yaƙi da talauci da kuma bunƙasa sha'anin harkar ilimi na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar da wata ƙididdiga wata nuna cewa ai a daidai yanzu haka a Najeriya ma kusan waɗanda aka sa waɗanda suke cikin dumu-dumu sha'anin harkar ƙwayoyi ɗin nan sun kai kimanin mutum miliyan 9, wanda ke kuma mafi akasarinsu kusan kashi 60% a cikinsu kusan tara ne a arewacin Najeriya. Kana ganin wani irin tsari ya kamata yanzu a ce gwamnati ta yi domin a ga cewa an fuskanci wannan annoba, sakamakon kuwa yanayin da abin ya yi kamari a ƙasar nan?
To, Tun ba yau ba mutane sun sani, musamman a nan arewacin Najeriya, yadda ƙwayoyi da sauran kayan maye suke samu suna tsallakowa, kuma ga alama wasu mutane da gangan suke zuwa suna shayar da mutanen arewa domin su gigita su, su fita daga cikin hayyacinsu, su karɓe tattalin arzikinsu, su kuma ƙwace siyasarsu da wasu abubuwa. Wannan wani shiri ne da wasu mutane watakila suka yi shi na cutar mutane. Za ka ga cewa ba wai yara ba ne ko manya, a'a, har da matan aure dukkansu sun shiga cikin wannan harka ta shan ƙwayoyi a arewacin Najeriya. Al'amarin da a da zai yi wahala mutum ya yarda cewa wai za a zo Najeriya ta arewa a ga mutane har da matan aure suna shaye-shaye. To kaga ire-iren waɗannan abubuwa tilas gwamnati ta tashi tsaye, ta tashi tsaye wajen wayar da kan jama'a na farko. In an wayar da kan jama'a kan illolin wannan shaye-shayen, kuma a samo to asibitoci ma na zuwa ka sha maganin ciwon kai da zazzaɓin malaria ma ba su isa ba. Yanzu irin waɗannan asibitocin da ya kamata a kafa, ai asibitoci ne da za su riƙa duba ƙwaƙwalen mutane, a riƙa ba da magunguna irin wannan, da kuma wurare da ake kafawa inda ake wa mutane wato bita na kada su kaza ko kuma su kaza, a kuma fidda su daga wannan harkar shaye-shayen. To kaga ina buƙatar kuɗi mai yawa a kafa irin waɗannan abubuwan. Amma dai babbar hanya da za a yi shine a yi ƙoƙarin, tun da an san hanyoyin da ake biyowa ake taho da ƙwayoyin nan, ana zargin cewa idan sun baro kudancin Najeriya, ƙwayoyin nan suna zuwa tsakiyar Najeriya, a nan ake tattara su. In an tattara su, a rarraba su daga wannan wurin a tsakiyar Najeriya, wasu a yi wajen Kano, Sokoto da su, wasu a wajen Maiduguri, kai har ƙasashen waje ma, su Nijar ɗin nan, su Chadi, da dukkan wuraren da ake rigingimin nan, ta nan ake fidda wannan ƙwaya. Kuma an san wurin nan a tsakiyar Najeriya inda wannan abin yake faruwa, amma akwai zargin cewa su kansu masu yin harkar ƙwayan nan ba ƙananan kuɗi ne a hannunsu ba, ko ba ƙananan kuɗi suke ba ma'aikata ba waɗanda suke harkar hana fataucin miyagun ƙwayoyin nan. To Allah ya taimako yanzu an samu shi Buba Marwa. To tilas ya tashi tsaye wajen ganin cewa ofishin nan nasu na Jos, alal misali, wannan na ɗaya daga cikin wuraren da ake bi ana rarraba ƙwayoyin nan, irin zargin da ake yi kenan. To ya kamata a yi wani abu a gurin nan. Akwai manyan 'yan ƙwaya waɗanda suke harkarta a nan gurin, suna rarraba ta a arewacin Najeriya da kuma wasu ƙasashe da suke arewa da Najeriya.
To Umar, na zo gare ka da cewa a kwanaki shi kan shi shugaban hukumar da ke wannan yaƙi da fatauci da kuma shan miyagun ƙwayoyin Buba Marwa ya nuna cewa ya samu nasara a cikin watanni 11 da ya yi, wanda ya shafi ya yi an samu hukunci a mutane da suka kai kimanin 111 da cikin kusan mutum 11,000 da wani abu waɗanda suke fuskantar wato laifuffuka da ya shafi wato shi wannan shan miyagun ƙwayoyi da kuma makamantan hakan. To amma wannan ƙididdiga ta fito ta nuna cewa kusan kashi 60 arewacin Najeriya ake fama da ita. Kamar wannan ya nuna cewa har yanzu akwai sauran rina a kaba game da yaƙi da wannan ta'addancin. Kana ganin a daidai yanzu me ya kamata yanzu a mai da hankali, wanda ya kamata ba wai a bar aikin ga ita kanta hukumar kaɗai ba, har da duk wasu masu ruwa da tsaki, har ma da su kansu al'umma, saboda wannan cutar abu ne wanda yake na shafar 'ya'yansu da kuma al'umma ma wato gaba ɗaya. Menene kake ganin ya kamata yanzu a mai da hankali domin a ga cewa an kai ga nasara?
Wato ni na lura cewa har yanzu gwamnatin Najeriya ba ta mai da matsalar shaye-shayen ƙwayoyi ko safarar ƙwayoyi babban matsalar da ya kamata ba. Yadda ake da matsalar tsaro da matsalar cin hanci da rashawa da irin matakan da aka ɗauka da damuwa da yawan magana a kai, ya kamata shaye-shayen ƙwayoyin nan shi ma a maida shi babban lalura ga Najeriya. Dole a yi haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tarayya da na hukumomin addinai da na gargajiya da na jihohi da na ƙananan hukumomi domin a tunkare lalurar nan. Shaye-shayen ƙwayoyin nan, bisa ga da ƙididdiga ma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna, shina da mu'amala kai tsaye da talauci da rashin ilimi. Don haka shaye-shayen ƙwayoyi shi ya mai da arewa baya, ko ya ƙara mai da ta baya ta fannin ilimi, ya ƙara talauta da al'umma. Domin in ana maganar mutum miliyan 9 a cikin al'umma suna hidima da ƙwayoyi, a cikinsu kamar jihar Kano da su jihar Kano tana da sama da miliyan 1 da kusan rabi.
Akwai Kaduna, akwai Katsina, akwai Bauchi, kusan kowane wurin akwai rabin rabin miliyan a ciki, da sauran jihohin dai. To in ka duba yawan mutanen da ke shaye-shaye ne, kuma matasa masu aiki, masu jini a jika, wanda ya kamata a ce ƙwararru ne a fannoni daban-daban da zai taimaka rayuwar al'umma, amma sun ɓingire, sun lalace saboda shaye-shayen ƙwayoyi. Ɗalibai ma ba su zuwa makaranta, barna ta yawa, kashe-kashe da ta'addanci, ko ba na Boko Haram da na ta'addanci ba, na 'yan bindiga da ke cikin dazuzzuka a cikin garuruwa ma za a ga ana kashe-kashe. So da ita ƙwaya, in mai sha ya bukace ta, shina iya kashe kowa domin ya same ta. Don haka ina ganin muddin gwamnatin tarayya bata mayar da matsalar shaye-shayen ƙwayoyi a matsayin matsaloli ba ga ƙasa, to lallai akwai doguwar tafiya, domin NDLEA kawai ba za su iya wannan aiki ba da yawan da suke da. Duk abin da suke yi a yanzu kwatantawa ne. In an riɓanya yawansu so uku ko so huɗu, a nan ne ake sa ran lalle za su tunkari lalurar nan gadan-gadan, ko za a samu nasarar cewa a daƙile masu shigowa da ita da masu shanta.
To Modibo, mun san cewa a shekarun baya da suka shuɗe, lokacin da wani wato wakili na kafa BBC ya fito ya fito da wani rahoto akan yanayin yadda ake ma'amala da kayayyakin maye ɗin nan, har ya nuna cewa kusan jihar Kano ce akan gaba-gaba. Kuma a lokacin nan wannan rahoto da ya tada hankali a ƙasa, har ya sa mahukunta suka fara miƙewa, 'yan majalisa suka taro a Katsina, suka yi a Kano, duk dai akan yadda za a yi wato a ƙara yin garan bawul ko kuma a ƙara fito da ita wannan dokar, tun da dama akwai ta, a ƙara sabunta ta. To tun da wannan lokaci kusan har yanzu ana ganin tamkar babu wani abu da ya canza. Wannan ƙididdiga ta nuna cewa akwai yawan mutane da suke fuskantar wannan matsala, kuma har yanzu kan babu wani abu da kai. Kana ganin cewa akwai ƙwarin gwiwan cewa yanzu saboda zuwan Buba Marwa ko kuma saboda yadda ake ci gaba da fitar da wannan ƙididdigan, za a iya yin wani abu domin a tunkari wannan abu kuwa?
To in ka duba shi zuwa Buba Marwa, wallahi ya ƙayatar da ni matuƙa gaya, don ya yi ƙoƙari, ya yi namiji ƙoƙari yadda aka fara daƙile mutane masu safarar ƙwayoyin nan kulle yaumin. Tun da ya zo kai a lokacin da wannan Mr. President Muhammadu Buhari ya zo ya hau karagar mulkin ƙasar nan, a lokacin har ya yi wajen shekara 4 ko fiye da haka, shugaban da yake wurin da kamar ma wurin ya mutu ba gaba ɗaya, ba za ka ji ma komai yana faruwa ba. Shi Muhammadu Marwa gogagge ne, wanda sananne gogagge ne ta wurin aiki, kuma gaskiya ya da ya zo ya haɓaka wannan aiki na yaƙi da safarar ƙwayoyi da sauransu. Ya kamata mu al'umma ma mu mara masa baya, don wayannan ba za su yi aikin su kaɗai ba. Dole ne jami'an tsaro da mu mutanen Najeriya talaka da sauransu su taimaka duk inda suka ga mutanen nan masu sai da abin na ƙwayoyi, don su ma tare da mu suke zama a ƙasa. Saboda haka duk mutane da yawa sun san ga abubuwan da suke, ga inda ake sai da wannan ƙwayoyi, don wannan abun cutar da al'umma ne, babu ma kama al'umma arewa. In ka duba ƙididdiga da aka ce miliyan 9 kawai, miliyan 9 fa gaba ɗaya a arewa kawai, wayanda yara da suke nan suke shan ƙwayoyi, wanda zai musu illa ta harkar ilimi, ta harkar ayyuka, ta harkar tattalin arziki, ta harkar ma lafiyarsu. Duk wannan zai shafi mutanen nan, wanda nan gaba sai mu sami al'umma wanda za su zama yawanci su 'yan ƙwaya ne, sai su fara ta da zanne tsaye, su kawo mana baraka ko ta ina, su kawo mana yaƙe-yaƙe, a'a su kawo mana irin sace mutanen da sauransu. Shi yasa yanzu Hajjaminu, dole ne gwamnati ta yi ƙoƙari ta dukufa ta ga da za ta mara ma Janar Muhammadu Buba Marwa da masu aiki, kamar da Mr. President ce ta wajen Jos inda gashi ana ta zarge-zarge, a ga yadda za a daƙile wannan abubuwan so da mu samu al'umma masu lafiya, masu zurfin tunani, da kuma wanda za su sa tattalin arziki mu ci gaba.
To Nasiru, na zo gare ka. Wannan matsala dai kusan wadda ta katutu arewa, bayan da ake magana cewa kusan kashi 60 suna arewa, kuma ita kan wannan ofishi dai da yake kula da sha'anin abin da ya shafi wato talauci ya nuna cewa yankin arewa nan dai kusan yake da kashi 86 na talauci da ake fuskanta, wanda ya nuna cewa kusan jihar Sokoto da jihar Bauchi da kuma jihar Zamfara su ne akan gaba. Kana ganin wani irin matakai ya kamata gwamnati ta riga ta ɗauka a daidai yanzu domin a ga cewa wannan guraren suka fuskanta wannan matsala, wato an samu nasarar ta da za a ƙoƙarin a ga cewa an daƙile wannan annoba?
To in ban da Bauchi, a cikin waɗannan jihohin da aka faɗa za a ga cewa jihohi ne da ta'addanci ya addabe su, kuma shi ta'addanci baya bari harkar tattalin arziki ta gara a duk inda ya shiga. Domin me? Domin kaga dai mutane ba sa iya zuwa gona, mutane ba sa iya yin kiwo, Kai mutane ma ba sa iya zuwa cin kasuwa. Saboda haka kaga dukkan abubuwa na rayuwar tattalin arziki an riga an daƙile shi saboda wannan ta'addanci. Don haka komai ya lara'a a kan wato yadda za a tsaida wannan harkar ta'addanci. Kuma harkar ta'addanci, kamar yadda malamai suka ce, na da alaƙa da ita kanta a fataucin waɗannan ƙwayoyi, domin ƙwayoyin suke amfani da su su ta'azzara wannan ta'addanci da suke kuntuka al'umma. To kaga gwamnatoci na jihohi su kaɗai, gwamnatin jiha ɗaya bata isa ta wani abu ba, tunda abin da yana tsallaka ne daga wannan jiha zuwa wannan jiha. Saboda haka ko suna so ko ba sa so, ya kamata gwamnoni su haɗa kansu. Na ɗaya dai, ba ma wai yaƙin shigo da ƙwayoyin ba, har da shi na ta'addancin ma gaba ɗaya, ya kamata su san yadda za su haɗo yanzu duk da bambance-bambancen da ke tsakaninsu, su zo su zauna su ga yadda za su fara wato yi wa tukkan na hanci. Domin in ba a yi haka ba, to duk abin da suke tunanin zai yiwu ba ma zai yiwu ba. Zaɓen ma da suke so a yi ba zai yiwu ba idan harkar tsaron nan ba ta gyaru ba.
To Umar, na zo gare ka batun abin da ya shafi wannan ƙwayoyin da kusan ya taɓa abubuwa na rayuwa. Tunda duk abin da aka ce ya taɓa sha'anin abin da ya shafi talauci, wato ma'amala al'umma ne da kullum, da kuma sha'anin ita kanta harkar ilimi. Domin duk abubuwan sun taɓarɓare kuma duk sun fi kamari arewa. Yanzu kana ganin wanne irin gudunmuwa ne kake ganin cewa su kansu al'ummar ƙasa za su iya baiwa gwamnati? Domin idan an ce an bar gwamnati halin take ciki ma na tsaro ma kaɗai ya ishe ta. To ga ƙwayoyin, ga taɓarɓarewar ilimi. To me kake gani kamata al'umma su ma su yi domin su ga cewa sun ba ta su gudunmuwa don akai ga nasara?
Wato shi sha'anin ilimi nauyi ne da ya rataya akan hukuma karo na farko kafin ma kowa. Domin in hukuma ba ta ba da gurbin karatun ba, ai babu, ba za a iya karatu ba. Iyaka iyaye su kai 'ya'yansu makaranta. To amma matsalar talauci na hana iyaye ka 'ya'yansu makaranta, domin 'ya'yan da za su je karatun nan su ke zuwa taimakon iyayensu wurin neman nasawa a baki. Don haka kaga babban matsala kenan. Wato dole a tunkari lalura fa lokaci ɗaya a zama ɗaya. Tunkarar matsalar tsaro da shaye-shayen ƙwayoyi da talauci da rashin ilimi duk a tunkare su gaba ɗaya. A tabbatar da cewa an samar da tsaron da zai sanya a samu zaman lafiya. Idan ana sace ɗalibai a makarantu, dama iyayen da ba sa sha'awar 'ya'yansu su samu dalili ma da za su kai su. To an saci 'ya'ya da yawa dubbai a makarantu tun shekaru kusan 6 zuwa 7 ana satar 'ya'ya a makarantu. Wannan ya karya lagon ilimi, kuma a arewa ne. Magana firamare ma da sakandare duk nan ne kaga ana irin wannan sace-sacen. Don haka in fa ba a gyara matsalar tsaro ba, za a ga hankali da natsuwar al'umma ba, sai an gyara matsalar tsaro. Don haka ilimi, iyaye dole ne su ilmantar da 'ya'yansu, amma sai da hurumi na kiwon lafiya, na tsaro mai kyau, don in ba tsaro ba abin da za a iya yi. Hatta da shaye-shayen ƙwayoyin, ai duk matsalar tsaro ce ta kawo shi, tun da shi ke akwai mu'amala, shi ke haɓaka idan an sha ƙwaya.
To duka duka da wannan tsokacin na Umar Faruk muka kawo ƙarshen shirin na Idon Mikiya kashi na biyu, wanda yake zo muku a cikin tsarin na karin kumallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. A madadin shi Umar Faruk Musa da kuma Nasiru Zaharuddin, kusa da ni sai Ibrahim Modibo. Ni Aminu Dahiru da na shirya na gabatar nake cewa sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a sauran shirye-shiryen da muke kawo muku a wannan gida. Da haka nake cewa barka da safiya.